Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta ɗage sauraron ƙarar Alhassan Ado Doguwa, ɗan majalisa mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada da gwamnatin jihar Kano take zargin sa da kisan kai. Kotu ta ɗage sauraron ƙarar ne domin baiwa gwamnatin jihar Kano damar yin nazari kan rahoton 'yan sanda a kan zargin kisan da ake yi wa Alhassan Doguwa. Alƙalin kotun Donatus Okorowo ne a ranar Juma'a 14 ga watan Yuli ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 25 ga watan Satumba. A zaman kotun na ranar Juma'a, babban lauyan gwamnatin jihar Kano MK Umar ya buƙaci da ta bashi lokaci ya yi duba a kan rahoton 'yan sanda kan lamarin domin shirya martaninsa kan ƙalubalantar ƙarar da ake yi wa Doguwa. Umar ya ce gwamnatin jihar Kano ba tana neman Doguwa ba ne saboda rikicin da ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Afrilu ko batun ɗaukar bindiga. Ya ƙara da cewa ana neman Doguwa ne a jihar Kano domin ya amsa tuhume-tuhumen da gwamnatin jihar Kano take masa kan kisan kai. Alƙalin kotun ya ce rahoton 'yan sanda shine rahoto na biyu na binciken 'yan sanda wanda ya nuna cewa Doguwa baya da hannu a cikin kashe-kashen da aka yi a lokacin zaɓe. Lauyan gwamnatin ya buƙaci a ɗage ƙarar domin ba shi dama yin duba a kan rahoton domin sanin matakin da gwamnatin jihar Kano za ta ɗauka. Sunana Muhammad Tudun Fulani.